Saboda riƙonsa da sunnan manzon Allah sirran wa ijhara, a ɓoyensa da bayyanansa, mutum ne wanda ya isa matuƙa. Yana da shekara 7 Allah ya masa nasibi ya haddace Alƙur'ani, ya itikani da shi gaba ɗaya. Ya nemo ilimi cikin shekara 3. Cikin shekara nawa? Shekara 3 sai da ya ƙure malami 900. Ya durƙusa gaban malamai, malamai sai da ya durƙusa gaban malami 900. Kowane malami sai da ya ba da shaidan, wallahi tallahi Maliku malami ne, yanzu ya kwashe duk karatun da a gabana. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana na Talata, 10 ga watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratu Taha. A yau insha Allah za mu tashi aya ta 117 zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarce mu da kaiwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka al'amuran mu da hasken Alkur'ani. Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba ya ce: inna laka Allah taju'a fiha wala ta'ara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وإنك لا تظمأ فيها ولا تضحى. فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة فعصى آدم ربه فغوى.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba yana gaya wa Annabi Adamu alaihi salam waton matsalan da zai biyo baya tsakanin Annabi Adamu da Shaidan. In ka bari ya fitar da kai daga cikin aljanna, to fa za ka sha wuya. Inna laka Allah ta ju'a fiha wala ta'ara. A nan kana cikin inda baka jin yunwa, baka da wani tsiraici, baka da wata matsala. Wa'annaka la tazma'u fiha, cewa baka jin kisa a wannan wurin. Wala tabha, kuma baka shan hantsi na rana. Ai la yahsilu laka harru shamsi, wato zafi rana bai samun ka a cikin aljanna. Lirtifa'i shamsi fil janna, a aljanna an kore hasken rana, babu shi. Allah ya gaya wa Annabi Adamu ƙa'idoji da ya kamata ya kiyaye a zamansa a aljanna. In ka bari ka fita, to akwai fa matsala. Dan da Allah ya gaya masa kai ce: faqulna ya Adamu inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. In kun fita za ku sha wahala. Fatashqa ay tata'abu bil harsi wa zar'i. Da ko Annabi Adamu aka sauko da shi aljanna, aka ajiye shi a India, nan yankin Kashmir. Matansa Hawwa aka ajiye ta a Jidda. Sai da suka shekara 40 ba su haɗu ba. Kuma duk tsawon shekarun nan cikinsu babu mai neman abinci. Ɗan kalacen da suka yi na aljanna har yanzu bai sake ba a cikin tsawon shekara 40. To abin al'ajabin shine, bayan Annabi Adamu ya zo aikin hajji, A nan a Jidda Allah ya haɗa su da Hawwa'u. Bayan sun haɗu suka koma, ana nan sai Annabi Adamu ya ji yunwa. Da ya ji yunwa sai ya gaya wa mala'ika Jibrilu, ya ce, na ji wani abu yana tsamuka a cikina. Jibrilu sai ce yunwa ce. Sai aka gaya ma Allah, sai Allah ya ce ma Jibrilu ya ɗauko iri na hatsi ya kawo ma Annabi Adamu. Aka kawo mai iri na hatsi, aka damƙa masa. Ya ce, to me za a yi da wannan? Jibrilu ya ce shuka za a yi. Aka yi shuka. Ya ce bayan an shuka sai me? Sai a jira ta tsiro. Aka jira ta tsiro. Sai me? Sai kuma a jira ta girma. Aka jira shuka ta girma, aka yi noma har aka kai ga girbi. Annabi Adamu yana to sai me? Yunwa fa na ta ci ne a ciki. Kaga maganar da Allah ya faɗi can farko, kar fa ka bari a fidda kai zaka sha wuya. To ga ko wahalar nan ta biyo ba. Sai me kuma? Aka ce sai girbi. Aka girbe. Sai me kuma? Sai yanka. Aka yanke. Sai me kuma? Sai bugu. Aka buge hatsi. Sai me aka ce? Sai shiƙa. Aka sheƙe. Sai me kuma? Sai niƙa. Aka niƙe. Sai me kuma? Sa'an nan sai aka ɗauko tukunya, aka ɗora sanwa, aka yi sanwa, aka zuba komi, aka haɗa tuwo ko abinci ko ma wani irin kala. Bayan an haɗa abinci, sai Annabi Adamu ya ce maje sai me kuma? Aka ce sai miya kuma. Aka aza tukunyan miya, shi ma aka yi miya. Sai me aka ce? Sai ka jira ta huce. Aka jira miya ta huce. Sai me aka ce? Sai ku yi bismillah ku ci. Ya wanke hannunsa, ya yi bismillah ya ci, ita ma matansa Hawwa'u ta ci. Ya ce har yanzu ina jin wata tsamuka ta biyu a ciki na. Ya ce kuma ruwa ne za ku sha. Suka gangara, suka tona yashi, suka ɗebo ruwa, suka yi bismillah suka sha. Sai ce masa, yanzu kana nufin duk na jin yunwa sai na yi wannan wahala? Ya ce wallahi duka je sai ka yi wannan wahala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga maganan kenan, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. In kun bari ya fitar da ku, to za ku sha wahala. Yanzu da Allah jama'a, waye ba cikin wahala ba? Kowa cikin wahala yake. Don haka mu roki Allah ya ba mu aljanna. Ita wahala a duniya kala biyu ce, babu ta uku. In ma ka yi wahala mai riba, ka ci riba a nan duniya kuma ka ci riba a lahira. In ma kuma ka yi wahala mara riba, ka yi wahalan banza a duniya, a lahira kuma ka shiga cikin azaba. A azan Allahu wa ajarana. Kamar misali, masallacin anguwanku, kana iya zuwa ka shiga masallaci, ka yi karatun Alkur'ani, ka yi nafilfili, ka yi addu'o'i. Ina jin babu mai gadin da zai ce sai ka ba da kuɗi. Haka ne? Amma in za a yi match na ƙwallo, in ka tafi stadium sai ka ba da kuɗin shiga. Haka ne? Bayan ka ba da kuɗin shiga, sa'an nan ana cikin ƙwallon nan sai faɗa ya ɓarke cikin stadium, sai tear gas. A ƙarshe ka fito hawaye yana ta zuba a idonka, kuma ka yi imani har ka koma gida babu lada ko guda da za ka samu. Kaga ga wahala, wannan wahala ce, wancan ma wahala ne, amma wannan wahala ce mai riba, ita kuma wancan wahala ce ta hasara. Amma ɗan adam saboda tsaban ya zama butulu mai butulci, sai ya tafi wancan, sai ka zo nan kuma baka isko shi ba. Kaga wannan hasara ce babba. Allah Ubangiji ka tsare mu. Yanzu misali, wannan baiwa da Allah ya yi mana, ga masallaci ya cika ya bakare da jama'a, ga waje ma ya cika ya makare da jama'a. Me ke nuna maka? Duk jama'an da suka zo nan, wallahi ba abin da za ku yi wa Allah sai godiya. Da fa Allah ya so da duk kuna can Mami Market, gidan giya. Wallahi da kana can kana jira ko a baka tsintsiya ka yi shara, ko ka zama ɗan dako, ko ka zama wani abu cikin wurin. Amma sai Allah ya ce ga inda nake so in ganka. Don Allah, Allah ya mutunta ka ko bai mutunta ka ba? To kai ma ka mutunta kanka. Wa man lam yukarrim nafsahu la yukarrami. Dan haka ka tashi tsaye ka mutunta kanka, kai ta yin godiya ga Ubangiji, sai ya yi ta ƙara maka. Allah kai mana muwafaka. To Annabi Adamu an gaya maka wannan ka'ida, sai fa waswasa ilaihi shaitan. Shaitan sai ya ta sa masa wasiwasi. Shaitan ya kai ya kawo. Ka san ciwon wasiwasi mugun ciwo ne. Shak Abdullahi Gwandu taghammadahu Allah bi rahmati yayi bayani mai tsawo a cikin littafinsa na bayanin sallah akan wasiwasi, wanda aka jarabce su da ciwon wasiwasi, ciwo ne mai mugun wahala. Allah ka tsare mu. Shaidan sai ya jefa wa Annabi Adamu wasiwasi. Ƙala, sai shaidan ya ce da shi, ya Adamu, ya kai Adam, hal adulluka, ko kana son in shirya da kai, ala shajaratil khuldi, bisa ga itaciyan dawama, ai allati ya khaludu man ya'kulu minha, wanda duk ya ci to sai ya dawama a aljanna, wa mulkin la yabla, da mulkin da bai tsufa, la yafna.
Mulki ne da bai ƙariya kuma bai tsufa. Annabi Adamu sai ya shiga wasiwasi, saboda ka san duk wanda ka isko shiga wuri ya fi ka sanin sirrin wurin. To ashe wannan mayaudari ne aka isko a wurin, ba mutumin kirki ba ne shi, shaidan mayaudari ne. Da ya jefa musu wasiwasi, fa'akala, na'am, shikenan sai suka ci. Ba a ce fa'akala ba, sai aka ce fa'akala. Wannan lamin tasniya ne. Ai fa'akala Adamu wa Hawa, Annabi Adamu da Hawa sai suka ci minha, daga cikin wannan icce na aljanna. Fa baddat lahuma sau'atuhuma, nan take sai tufafinsu sai ya zube ƙasa. Ai zahara li kullum minhuma qubulahu, kowannen su sai ga al'auransa ya bayyana. Wa qubul al-akhar wa duburahu, wa summiya kullum minhuma sau'a, aka ambace shi duka sau'a, ma'ana in kishafihi yasu'u sahibuhu. Lokacin da aka ce tufafinka ya kwari, to kai ko ka san kana cikin damuwa. An fahimta? Wa dafiqa ya khasifan, sai suka shiga suna ta lalabe, to ina za su samu wani abu mai kaman sutura alaihi ma min waraqil janna. Suka shiga suna ta lalabe ina za su samu wani ganye daga cikin ganyen itatuwa na aljanna, liyastatira bihi, dan su samu su yi sutura da wannan ganyen. Wa asa Adamu rabbahu fagawa, Annabi Adamu ya saba ma ubangijinsa, fagawa, shikenan sai ya kuskure, ai bil akali min shajara, da cin wannan icce da yayi lokacin da Ubangiji ce karkaci, shi kuma sai ya ci. Kaga anan an fara nuna maka, kamar yadda jiya muka fara bayani, muka ce za mu fara shiga cikin tarihin shaidan da kuma irin abin da shaidan ya kullaci ɗan adam da shi. To kaga anan maƙiyin babanka maƙiyinka ne. Ga abin da shaidan ya fara afka ma iyayenmu na farko. Don haka abin da ya faru ga na farko shi zai zo ga na biyu ma. Don haka shaidan ba zai gushe ba yana jefa muku irin wannan. Yana da mutane, a cikin mutane akwai shaidanu, ma'ana waɗancan shaidanu ‘ya'yan shaidan ne, kamar su ne Yahudawa da sauran miyagun mutane. Allah ya ce wala ya zaluna yuqatilunakum.
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا.
Barakallahu fi. Allah ta'ala ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yurdukum an dinikum in istada'u. Ba za su gushe ba suna yaƙan ku a cikin addini muddin sun samu iko. A nan fa jama'a, Yahudawa sun yi ma addinin Musulunci wato diren mikiya, babu wani kala. Yanzu in ka cire kai har Alkur'ani, sai da suka shiga cikin littattafan tafsiri suka yi bala'i a ciki. Wallahi summa tallahi, ba dan da Ubangiji mai tausayi ne yana nufin addini nan sai ya kai alkiyama ba, da tuni an rasa shi. Tun manzon Allah yana raye babu kalan makircin da ba kulla ba. Yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويابى الله إلا أن يتم نوره ويابى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Barakallahu fi. Allah ya ce yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim, sun yi nufin su kashe hasken addini da bakunansu. Babu kalan hanyar da basu bi ba na makirci. Sun shiga littattafan tauhidi, sun shiga littattafan fiqihu, sun shiga littattafan hadisi, sun shiga littattafan tafsiri. Gundarin Alkur'ani shine ba yadda za su yi da shi, don Ubangiji subhanahu wataala ya ɗauki nauyin tsare wannan littafi na Alkur'ani. Abinda kuma zai nuna maka makarantansa da irin yadda suke da kwakwa a wajen bibiyan Alkur'ani tiryan tiryan, wannan shi yake nuna maka Allah ya yi alkawari, kuma alkawarin Allah gaskiya ne. Inna wa'adallahi haqqun, alkawarin Allah gaskiya ne. Ba dan wannan ba, wallahi jama'a, da ko kamshin addini ba mu samu ba. Amma sai Ubangiji subhanahu wata'ala cikin luɗufinsa da karamcinsa sai ya nufi wannan addini sai fa ya kawo yau, sai ya kai danganewa da busa ƙaho. Wannan ko ya faru tun a lokacin da aka yi gazawati Handak, wanda ake ce da shi yaƙin gwalolo, da Hausa ana ce da shi yaƙin Tazbahara. Wannan ginan ramin da aka yi na ganuwan Madina, to tun daga ranar a cikin ginan ramin Akwai wanda inda aka yanka masa kawai sai ya tadda dutse a wurin, yayi yayi dutse ya ki fashewa. Sai manzon Allah ya zo ya karɓi diga da kansa. Allahu akbar. Annabi ya ɗaga hannu, da ya bugi dutse sai aka ga wani haske ya fita, da ya danna sai da suka hango katangan sarkin Kisra. Manzon Allah ya ce inda kuka ga hasken nan ya kai, Allah ya mu alkawari addini na sai ya kai wurin. Mu'minai suka yi kabbara, kafirai suka kyalkace da dariya. Ya sake bugu na biyu, haske ya sake fitowa ta baya, sai da ya dangane da katangan Kaisara. Manzo Allah ya ce can ma sai addinin mu ya kai can. Mu'minai suka yi kabbara, kafirai suka kyalkace da dariya. A bugu na uku sai annabi ya ragargaza wannan dutsen. To shine bayan annabi ya karya dutsen ya ce wannan addinin Ubangiji ya gaya mu sai ya kai inda rana take fitowa da inda take faɗuwa, bi izzi azizin aw bi zilli zalilin. Ko an ki ko an so, wallahi addini sai ya game duniya. To gashi mu shaidu ne akan haka. Abubuwan da manzon Allah ya faɗa gashi nan muna ta kan ganin su. Imanuna ghaiban bihi qad lazima. Dole mu yi imani da gaibi. Shine gaibi abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana na alamomin tashin alkiyama da tambayan kabari da abin da zai faru a filin alkiyama. Duka wannan ba mu zo ba, amma kuma annabi ya gaya mana za a yi, za a yi, za a yi. An fahimci wannan? Shi yasa wannan addinin idan ka ga mutum ya bata, to dama azal ta yi aiki a kansa. Kullu ummati yadkhuluna aljanna, in ji manzon Allah. Yace duk al'ummata za su shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya ki. Kila wa man ya aba ya rasulullah, wa zai ki shiga aljanna? Annabi ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya mini da'a zai shiga aljanna, wanda kuma ya saba mini to shine ya ƙi shiga aljanna. To a nan shi wannan addinin da Allah ya kawo shi, sai Allah ya kawo wasu zarata, ya ce ku waɗanda suka fito da manyan gora suna tsaye, kharajta ila duniya fa kun hadiran laha fa baida'uha usdun wa afaquha futuh. Ka fito duniya amma kai taka tsantsan, akwai barayin addini suna nan suna son su sace maka addini. To zaman su Imamu Maliku a cikin mu sai ya zama musu matsala. Shine sai a yi ƙoƙari a bice maka hasken su. Ce to ai Imamu Maliku ba sahabi ba ne, yana daidai yana kuskure. Eh, mun je yana daidai yana kuskure, amma fa abinda muke so mu maka tambaya ta farko, baka da gashin wance baka irin kitsonta, baka da tsayin wane baka iya ganin makwarkwadan kai ne. Kai ka gano kuskuren Imamu Maliku, ta ina zaka iya gano kuskuren sa? Kai jahili, kana iya gano kuskuren malami? Kaga tun daga nan an faɗi. A'a, kai so kake kai riko da annabi. To la in kana son kai riko da annabi kaulan wahidan, to riƙe su Imamu Maliku. Dan shi manzon Allah shi ya gaya mana za a yi shi. A hadisin Daru Qudni, Allah ya kare yadda da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alkiyama ba za ta tsayu ba sai an yi wani malami a garin Madina da ai ta kaɗo kirzunan raƙuma, ana zuwa ana durƙusawa a gabansa ana ɗiban ilimi. Annabi ya ce a wannan lokacin ba a samun masani kamansa. Dai isko tawilin Alƙur'ani da sunna ya rikice, abin da ya riko da shi ku yi riko da shi, abin da ya hane ku ku hannu akan wannan abin. Wannan in ka diba cikin Siyaru Alamin Nubala, Imamu Zahabi ya ce ba mu san wani malami ba da aka yi a Madina face Imamu Malik ne. In ka duba cikin Almudawwanatul Kubra, da a ce maka Imamu Malik ne. In ka diba cikin sharhin Muwadda wanda Imamu Sayyidi yayi, da a ce maka Imamu Malik ne. Haka duk littattafan malamai za su tabbatar maka wannan malami da annabi ya ce za a yi to Imamu Malik ne. Allah ya ba mu albarkan shi. Abin da ya nuna mana Imamu Malik ne saboda riƙonsa da sunnan manzon Allah sirran wa ijhara, a ɓoyensa da bayyanansa, mutum ne wanda ya isa matuƙa. Yana da shekara 7 Allah ya masa nasibi ya haddace Alƙur'ani, ya itikani da shi gaba ɗaya. Ya nemo ilimi cikin shekara 3. Cikin shekara nawa? Shekara 3 sai da ya ƙure malami 900. Ya durƙusa gaban malamai malamai, sai da ya durƙusa gaban malami 900, kowane malami sai da ya ba da shaidan wallahi tallahi Maliku malami ne, yanzu ya kwashe duk karatun da a gabana. Malaman nan in ya ƙure wannan sai ya bashi takarda zuwa ga wani, in ya ƙure wannan sai ya bashi takarda zuwa ga wani. Sai da malami 900 suka ƙyanƙyashe shi, suka yi kwanci a kansa, suka ƙyanƙyashe shi. Bayan haka da suka ƙyanƙyashe shi sai ya zauna, saboda lokacin yaro ne, sai da ya kai shekara 17.
Aka ba shi daman ya fara karantar da jama'a, ya fara fatawa. Amma a wannan lokacin yana nan yana yawonsa a yaronsa, amma ana ta ganin abubuwa na al'ajabi suna faruwa. Abubuwa na al'ajabi sun yi ta faruwa akan wannan bawan Allah. Kamar me? Kamar lokacin da a garin Madina wata mata tana wankan gawa, sai da ta kawo daidai farjin yar uwan, kawai sai hannunta ya laƙe a wurin. Aka yi bugun duniya, hannu ya ƙi fita. Aka kada, aka raya, hannu ya ƙi fita. Sai aka ce to wannan a shiga malamai a yi fatawa. In an je wajen malamai, sai wani malami ya ce to tunda ta mutu a yanke farjin mana. Wani ya ce a yanke hannun ya bi farjin. Ana ta yawo, ana ta yawo, sai aka je ga wani dattijon malami, aka tambaye shi, aka ramaka Allah, kaji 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 kaji. Daga kansa sai ce ga wani yaro nan, ku tambaye shi. Kaga wannan magana na sai ya nuna mana ko da aka je fatawa ma tare da Imamu Maliku ake fatawa. Sai ce wannan yaron ku tambaye shi. Ba ja. Sai aka da aka tambayi Imamu Malik, aka ce masa malam, kaji kaji, wata mata ne a wuri kaza tana wankan gawa, ta kawo daidai kan farjin ƴan uwanta, sai hannunta ya laƙe. Sai Imamu Maliku ya ce to ku je ku tambayi matan, ku ce da ta zo daidai kan farjin me ta ce. Kaji fatawa ta ilimi. Ana zuwa aka tambaye ta, ke da kika zo wajen me kika ce? Ta ce lallai a zuciyata na ce Allah ɗaya san abin da aka yi cikin wannan wurin. Imamu Maliku ya ce to a mata bulala 80 na ƙazafi. Ana sauke bulala 80 sai ga hannu ya janye. Daga nan fa sai aka fara gano waye Imamu Maliku, sai magana ta fara bayyana kuma. Haka haka manyan al'amura suka yi ta bayyana a kansa. In wannan ya bayyana ya wuce, sai wannan ya bayyana ya kwanta, wannan ya bayyana ya kwanta, har ya kai shekara 17 sai aka masa ijaza mudulaka ya ci gaba da karantarwa a nan mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu na Maliku rahimahullah ya zauna akan wannan mimbari, ya ɗauki tsawon shekaru yana karantarwa, ya haɗu da imtihan, ya haɗu da jarrabawa a rayuwarsa mabambanta. In kana magana akan girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, la ilaha illallah, kai Imamu Maliku ai ya kai ƙarshe kuma. Wallahi in ka ɗebe sahabbai, wallahi ba mu ga mai girmama annabi kamar Imamu Maliku ba. Imamu Malik hadisin annabi ake karantawa, shi yake ba da hadisin, sai ga irin kunaman nan baka mai suna Duhu ta yi ta harbinsa kat kat, sai da ta mai harbi 16. Ko da aka diba dafin kunaman gaba ɗaya ya ƙare, sai ta mutu a wurin da kanta. Sai da aka ga Imamu Maliku yana ta zufa, yana ta zufa. Bayan ya kai ƙarshen hadisi, ko da aka diba kunama ta mutu. Aka tambaye shi, aka ramaka Allah, ya ce ai ko da nake bada hadisin nan kunama ce take harbi na. A'a, kunama ta yi masa wannan harbi, ya yi to baka tsaya aka kashe kunaman bai ce in ne haka ban girmama manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Kai da kace Imamu Maliku yana da tasahuli a sunnan annabi, to kaji wai yana da sakaci akan sunna, akan riko da sunna. Imamu Maliku yana da sakaci, wani abin sai ka ji takaici kaman ka mutu. Kuma wallahi wasu ba su sani ba ne, wallahi ba su sani ba. Wani bai sani ba, ɗora shi aka yi kan gadon zari, bai sani ba. To kaga ya zama wajibi gare mu a yanzu mu yi ƙoƙarin kakkaɓe littattafan nan namu na fiƙihu, mu gano wai waye ma Imamu Maliku ɗin tukunna. In muka gano shi, sa'annan kuma sai mu dawo mu gano riko da shi da kuma bibiyansu. Imamu na Malik a wajen girmama annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai matuƙa. Dan Madina ne, a Madina aka haife shi, a Madina ya karatu, a Madina Allah ya karɓe shi, amma bai taɓa taka ƙasar Madina da takalma ba. Takalma a yanzu cikin mu zai tafi Madina? Mu har cikin harami muna sa takalmi, har a harami. Mutum 40 40 suke shigowa. In 40 sun shigo daga ƙasa kaza, sai a sallame su, sai waɗannan 40 su sake shigowa, sai waɗannan su sake shigowa. A haka yake zuba ma al'umma ma'aluma na ilimoma. Idan yana karantarwa a gidansa, sai aka siffanta makarantar Imamu Maliku da makarantar manzon Allah saboda tsananin natsuwa. Idan ka zo ka isko ana karatu, to ka annama ala ru'usihim tayr, sai ka rantse da Allah tsuntsu zai iya sauka akan kawukan ɗalibansa, tsuntsun nan ya gama shawagin sai ya tashi ba su motsa ba saboda tsabar ladabi. In Imamu Maliku yana karatu, zaka je mai kirari yana cewa ya da'ul jawaba fala yuraji'u sa'ilan wa sa'iluna nawaqisul adqani nurul waqadi wa idh sultani tuqa fa hawal mahibu wa laysa za sultani. Ana mai tambaya, a jefo ma Imamu Maliku tambaya, ko kallon ka bai, babu mutum ɗaya Da ya isa ce, akar makallawa, ana tambaya, ka isa ka ce haka? Shiru ake yi. Ilimi ya gaji ladabi. Amma a yau mu mun bar ladabi a wuraren karatunmu. Kaga mutum ana karatu yana waya, kaga ba a girmama ilimi ba. Shi yasa albarka abin duk sai ya fita daga cikin mu gaba ɗaya. In an zo ilimi ana buƙatan ka natsu, abin da ya kawo ka ka saurare shi, abin da ka samu ka gode ma Allah ka ƙara gaba. Imamuna Maliku rahimahullah, wata rana yana karantarwa a Madina, kawai sai ji mai shela yana shela, akuyan gidan wani ta ɓace, akuyan gidan wani ta ɓace. Sai Imam Maliku ya ce a dakata da karatu. Sai ya tashi ya shiga cikin gida. Da ya shiga cikin gida sai ce kar a sake sa naman miya sai ran da muka ji an gane wannan akuyan. Don Allah ka ji tsantsan tsantseni. Wannan dole sai da tsantseni. Ya ce kar a sake sa nama, kar a sake sa nama a cikin miyan gidansa. Haka aka haƙura da cin nama gidan Imamu Maliku kaf. Ba a sake sa nama a cikin miyan nan ba sai lokacin da aka ji an sake yin shela an ce akuyan nan da ta ɓace to fa an gane ta. Sai ce to alhamdulillah, yanzu sai a ci gaba da siyo nama ana sawa don gudun kar su ci naman sata ba su sani ba. Kaga wannan sun isa matuƙa a wurin riko da sunna. Imamu Malik mutum ne wanda yake girmama hadisi da fikihu. In ya fito gida da a yi karatun hadisi, ka ce akar makalla yau hadisi za a yi, sai ya koma gida ya sake yin wanka, ya sake zuba manyan kaya. Kullum in za a karatun hadisi sai ya zuba turaren sama da naira 40,000 a jikinsa. Sai ya fito ya zauna ya yi rawani, ana karatun hadisi ana ladabi, ka ce annabin ne a gabansu. Wata rana yana karatu sai ga wani alkali ya dafa gini yana tambaya kan wani hadisi. Imam Maliku ya ce a ca, kai ga ka babban mutum dattijo ka tambaye mu hadisin annabi daga tsaye. Imam Maliku ya ce ma ɗalibai ku tashi ku kama shi kuma ya bulala 10 a koya mai ladabi. Aka ce Allah ya taimake ka akar makallahu, alƙali ne fa. Akar makallahu aka ce na aka ce ai alƙali ne suke hukunci. Ta Imam Maliku ya ce to ai alƙali shi ya fi cancanta mu hukunta shi don suke hukunci. Sai aka yi ma alƙali bulala 10. Alƙalin mai ilimi ne, mai hankali ne. Aka gaya mai hadisin sai ya ce ma Imam Maliku ina roƙo a ƙara mun wasu 10, ina da wani hadisin kuma a ƙara gaya mun. Allahu akbar. To ka ji yadda bayin Allah suke, ka je da su bayin Allah suka yadda. Shi yasa a lokacin komi aka saita shi ya zama daidai wa daida. Ba so guda ba Imamu Malik ya sha in za a naɗa shi wani mukami a gwamnati sai ya koma gidan ɗalibinsa ya shekara 1 shekara 2 ba a san ma ina yake ba. Sai bayan an naɗa mukamin sai ya fito. Saboda me? Saboda gudun abin da ka je ka dawo. Imamu Maliku an samu yardan Allah, alhamdulillah. Wata rana yana kwance gidansa sai ya mafarki, an kama shi, an mai aski da kwalba, an ɗaure shi gidan yarin Madina. Yana tashi sai tura ɗalibinsa gidan Ibn Sirin, ya ce da Allah ka je gidan Ibn Sirin ka nemo mun fasaran wannan mafarkin. Yaro yana zuwa sai isko ana karatu sai ya zauna. Bayan an gama karatu ana ta tambayoyi sai ce akar makalla ina ta tambaya. Ce me tambayanka? Ce ni ne na mafarkin an kama ni, an aske mun kai da kwalba, an ɗaure ni gidan yari. Ibn Sirin ce ƙarya kake wallahi, kai baka isa kai wannan mafarkin ba, tashi ka bani wuri. Sai ya kore shi. Ya je ya dawo ya gaya ma Imamu Maliku kaji kaji kaji. Sai ya ce ah, ai ba kai zaka ce, ka ce ni Maliku ni ne mafarkin. Da ya koma wace gari sai isko ana karatu, sai jira bayan an gama sai ya ji mutum biyu sun yi tambaya, abokai ne tare suke kwana. Guda ya ce ma Ibn Sirin, akar makallahu jiya na yi mafarki kan hanya tsirara ina gudu ina ta ihu. Shi ma guda ya ce ni ma akar makallahu na yi irin wannan mafarkin tsirara jiya kan hanya ina ihu ina gudu. Ibn Sirin ya kalle su ya ce kai ihun da ka kana yi bana da kai za mu yi aikin hajji, labbaika Allahumma labbaika ne. Kai kuma sata za ka yi a yanke maka hannu. Kuma dukansu fa'ashu kazalik, suka rayu akan wannan abin da ya gaya musu. Sai wannan yaron ya sake buɗe baki wanda Imam Maliku ya turo zai yi tambaya, sai Ibn Sirin ce kai kai mun shiru, ban bukatan maganan ka, wannan fata wanda kake so ka yi wallahi duk duniya mutum ɗaya zai ce mun yayi wannan mafarkin in gaskata shi. Aka tama Ibn Sirin Allah ya taimake ka akar makalla wane ne? Ya ce Maliku na Madina.
Sai ce Allah ya taimake ka, shi ya aiko ni. Ya ce a to me yasa baka ce shi ya aiko ka ba? To da ya gaya masa, ya ce to ka gaya ma Imamu Maliku albishir ne daga Allah, Allah zai gafarta mai zunubansa gaba ɗaya, ba zai bar duniya ba sai an gafarta mai zunubansa. Shi kuma duk wata ƙazamta da biɗa da take cikin Madina sai ya kwashe ta, ya zubar da ita. Wannan shine fasarar mafarkin da aka gaya ma Imamu Maliku. Ya ji daɗi, ya saya ma Ibnu Sirina gida a Madina, ya dawo da shi, kuma ya mai rawani, ya bashi shugaban masu fasara mafarki na duniya gaba ɗaya. Allah ya ƙara yadda da su. Imamu na Maliku rahimahullah ya haɗu da jarrabawa a rayuwansa, ya haɗu da fushin sarakuna. An yi waɗannan, dama ita rayuwa dole sai da jarrabawa. An gane ita, wala na baluwannakum.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala sai da ya rantsuwa ya ce wala nabaluwannakum, wallahi sai mun jarraba ku. Babu wanda ya wuce a jarraba shi. Shi yasa a hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddun nasi bala'an, sai ce al-anbiya'u thumma al-amsalu fal amsalu. Wanda suka fi shiga bala'i da jarrabawa cikin mutane, annabi ya ce babu kamar annabawa, sa'an nan wanda suke kan tsarin annabawa su ma za su shiga wannan jarrabawa. Ita rayuwa bai yiwuwa ka zauna kawai ba a jarraba ka ba, komi lafiya kalau, a'a wallahi akwai matsala. Sai ka haɗu da jarrabawa a cikin rayuwanka. In Allah ya taimake ka ka ci wannan jarrabawa, sai ka wuce. An gane wannan? Yawa, shi jarrabawa nan, me ma'anan jarrabawa? Shine abin da Imamul Hariri yake gaya mana cikin Muqama. Jarrabawa, wata rana Imamul Hariri rahimahullah, kamar da kawo kisan, karantarwa yake yi, sai kuma matsala ta yunwa ta faɗo garinsu. Shine suke ce da ita wannan shekaran yunwa ana ce da ita amujtima'in wa firak, amujtima'in wa firak, shekaran haɗuwa da gamuwa. Sai suka ga Imamul Hariri a can wata ƙasa, almajiransa fa kenan, ga malam ya ɗauko kaya yana da ku har ya tonkware saboda ba su gane shi ba. Wasu ka ce wancan malam ne, wasu ka ce ba shi bane. To mu kira shi mu ji. Kwala mai kira, sai ya waiwayo. Malam, kai ne haka? Karmakallahu, man alladhi shayyaba lihiyatik? Me yasa maka gashin ka ya hurhura hatta jahilna ma'arifatik, har mun kasa gane ka? Malam, me ya faru ne? Sai ce ku karɓi amsan tambayan ku cikin waɗannan baitota da zan karanta. Kawai sai ya juya, sun ma'anshe da ya ƙulu, ya juya ya saɓi waƙa, yana gaya musu: waƙa'u shawa'ibi shayyab waddaharu bin nasi qullab, inda na yawman li shakhsin fa fi gadin yataqallab, fasabir idza laka adara bikal khudubi wa qullab, fama ala tibri arun fi nari hina yuqallab. Abin da yake gaya musu, kamar suna tambayar me yasa malam ka shiga cikin damuwa, muka ga duk ka canza? Sai ce waƙa'u shawa'ibi, afkuwan musibu na yau da na gobe, shayyab su suka sa na yi hurhura, wadda haru bin nasi kullab, zamani mai caccanzawa ne ga mutane, in dana yawman li shaksin, in yau ta yi kyau ga mutum, ita to fafi gadin ya taƙallab, to gobe fa canzawa za ta yi. Sai ta to ga shawara: fasabir idza laka adara, kai haƙuri in cuta ta same ka, bikal hudubi wa kullab, da caccanzawan al'amura da manyan bala'o'a da suke samun da ya ce in sun same ka to kai haƙuri. Sai ce dan me? Sai ce ai fa ma ala tibri aru, zinare bai da aibi, finnari hina yuqallab, lokacin da aka sa zinare a wuta. Yace da za a ɗebo zinare a ƙasa ba a sa shi a wuta aka azabtar da shi ba, ya ce da bai ba da ma'anan zinare ba. In kaga zinare bai da bambanci da dutse, amma idan aka sa shi a ƙasa aka narka shi, sai kaga ya fidda ma'anan abin da ake ce ma zinari. Ya ce to haka ɗan adam, in kaga ɗan adam ya shiga musiba, ya ce to Allah so yake ya wanke shi kuma ya ɗaga darajansa. Wannan shine ma'anan jarrabawa. Da haka Imamu Maliku ya haɗu da imtihan. Idan ka koma cikin Almudawwanatul Kubra, akwai babi aka yi guda sunansa imtihanuhu radiyallahu ta'ala anhu, jarrabawa wanda ya samu kansa a ciki. Yana daga jarrabawan da Imamu Maliku ya samu kansa, an hana shi ya yi sallan farilla shekara 20, bai fitowa sallan jam'i, sai dai ya a ɗakinsa cikin gida. An sa mai doka, an sa mai takunkumi. Wannan jarrabawa ce babba. Amma da Imamu Maliku ya haƙuri kaf, sai da Allah ya kawo ƙarshen jarrabawan nan, aka janye masa waɗannan dokoki.
Ya dawo ya ci gaba, ya dawo ya ci gaba da karantar wanda yake yi. Bayan ya ci gaba da karantar wanda yake yi, shikenan ana nan har ciwon ajali ya kama shi, radiyallahu ta'ala anhu. Ɗalibansa suna jinyansa. Ranan ran Juma'a da safe ana tashi, sai ce a bashi ruwa ya alwala. Aka bashi ruwa ya alwala, ya fuskanci alƙibla, sai aka daina cewa lillahi al'amru min qablu wa min ba'd, lillahi al'amru min qablu wa min ba'd. Ana nan sai aka je kalmar shahada, sai ya kwanta, shikenan Allah ya karɓe shi. Shine ɗalibansa suke masa marasi ko marsiya, aka yi masa ta'aziyya, suke cewa mutuwanka ya tunatar da mu mutuwan manzon Allah. Mun shiga rikici, mun shiga rudani. Saboda me? Saboda abubuwan da kake bamu na ilimi, dole ne duniya gaba ɗaya ta girgiza da mutuwanka. Allah ya ƙara yadda da shi. To waɗannan manyan bayin Allah sun yi karatu kuma sun karantar da jama'a, kuma matsayinsu ya game duniya gaba ɗaya. Lokacin da ka zo ka ce a bi ka, wallahi Allah sai ya kaskanta ka. Amma lokacin da ka zo ka ce a bi Allah, a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kaga Allah ya sa ma jama'a soyayyanka, kai kuma sai a ci gaba da binka. Wannan shine abin da muka rasa a yau. Mafi yawan wanda duk yake so, shi so yake shi a bi shi, alhali baka miƙa lamarin ga Allah da manzo, shi kuma ka bar Allah ya maka yaƙin da kansa. Wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. Allah ka samu gama lafiya. Don haka shi shaidan ba zai gushe ba, yana ta kan bibiyan al'umma. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana kariya daga sharrinsa. Sai Allah ta'ala ya ce sun majtabahu rabbuhu fataba alaihi.
ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى.
Qala habida.
فقال اهبطا منها جميعا، بعضكم لبعض عدو، فإما ياتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba ya ce sun majtabahu rabbuhu. Sa'annan Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi annabi Adamu, qarrabahu, kuma ya kusanta shi gare shi bayan duk wancan abin da ya faru, kuma Allah ya yafe masa, ya sake ɗaukaka darajarsa, ya sake kusanto da shi gare shi. Fataba alaihi, Allah ya karɓi tuban annabi Adamu qabla taubatihi, tun kafin ma ya tuba. Wahada, kuma ya shirar da shi, ai hadahu ila mudawamati ala tauba. Allah ya shirar da annabi Adamu kuma ya ɗora shi akan dawama akan wannan tuba. A lokacin da annabi Adamu ya ci wannan itaciya kenan, qala habita minha jami'a, sai Allah ya ce to ku sauko da annabi Adamu da Hawwa, ku sauko daga cikin aljanna jami'an baki ɗaya da abin da kuka tattaro na zuriyanku. Ai dama can farkon tarihin annabi Adamu mun ce akwai zuriyan shi ko? Akwai farfarun zarra, akwai babbakun zarra, wanda Allah ya ce waɗannan 'yan aljanna ne, waɗannan 'yan wuta ne. To duk lokacin annabi Adamu yana ɗauke da su, Allah ya ce duk ku sauko. Ba'adukum li ba'din adu, sashin ku suna masu ƙiyayya ga sashi. Ai min zulki ya bi shiryan alƙur'ani, to wannan mutum ya ci riba duniya da lahira. Wanda kuma ya karkace ma bin shiryan alƙur'ani, to wannan ya ɓace gaba ɗaya. Shi ƙur'anin nan da ka gan shi, laha ma'anin ka maujil bahari fi madadin wa fawqa jawharihi fil husni wal qiyam, in tataluha khifatan min harri nari ladha adfata harra ladha min wurdi hashabimi. Alqur'ani wato shiriya ne, shine littafi ɗaya tilo da Allah bai da kamansa a duniya da lahira. Kaga littattafai Allah ya saukar da su daga sama, littafi ɗaya har 104. Ya ba annabi Adamu littafi, wa ashara kitaban inda Adamu awwala, wa yuta bi 50 ila shi kamila, kazaka 30 li Idris ajamula, wa ashara li Ibrahima ja'a min al-ula, zabura li Dauda inda rabbi ursila, wa injilu Isa Haka za kana unzila wa Taurata Musa inda rabbiya ursila ce wa anzala furqana li Ahmad afdala. Allah ya sauko da Alqur'ani ga shugaban halittan Allah gabaɗi. Wannan Alqur'ani wato wani irin littafi ne wanda yake da ban mamaki. A cikinsa in kana karatu za ka karanta tarihin na farko da kuma na ƙarshe, abin da ka sani da ma abin da baka sani ba. An gane karatun? Shine yake cewa min adin wa min irami. Za ka karanta tarihin Adawa da kuma damar ladaina fa faqat kullu mu'jizatin minan nabiyina idh ja'at wa lam tudami muhakkamatun fama tubgina min shubahin lidhi shiqaqin wa ma tubgina min hikami. Alqur'ani yana da abubuwa na ban mamaki. In kana son ka ji labarin wanda suka gabata, to ɗauko Alqur'ani ka karanta. Sai ce min adin wa min irami, zai baka labarin Adawa da su Irama zatil imadi. Waye Irama? Waye Adin? Manya-manyan sarakuna ne da suka gabata, sun zo sun yi mulki sun tafi. Can mai shu'ara yana dan taba maka kissoshin sarakuna. Imra'ul Qais kenan, yana wa illa sama'u wal biladu wa rabbana wa ayyamuna ma'dudatan wa layaliya, alam tara anna Allaha ahlaka Tubba'in wa ahlaka Nu'man bin Adin wa Adiya wa ahlaka za qarnayn min qabli ma tara, tace wa Fir'auna jabbaran dagawan najashiya. Waɗannan manyan sarakuna ne. Sai Qur'ani ya ce zai baka labarin Adawa da Samudawa da Irama. Irama ɗin nan wani sarki ne da aka yi mai ban mamaki, basarake ne, kuma Allah maɗaukakin sarki ya masa arziki, yana da 'ya'ya guda biyu. 'Ya'yan nan na Irama guda biyu su ne, wato akwai wato shi Irama, wato akwai Shaddadu, akwai Shadidu. Shi sarki Irama yana da ɗiya guda biyu. 'Ya'yansa guda biyu su ne Shaddadu da Shadidu. Sai Shadidu sai ya mutu, sai ya bar Shaddadu. Da Shadidu ya mutu ya bar Shaddadu, shi kuma Shaddadu sai Allah maɗaukakin sarki ya kawwana masa mulki, aka ba shi mulki mai ban mamaki. Sai malaman zamanin sai suka karanta masa kissan wuta da aljanna. Ya kwantar da hankali, ya ji kissan aljanna yadda ya kamata. Sai ya ce to shi ma a yau abuwayansa a duniya sai ya gina aljanna a duniya. Aiko sai ya taro injiniyoyi guda 300, ya ba su fili, ya ce ya ba su shekara 3 su je su nemo mai ƙasan da ya kamata ya gina aljanna a duniya. Suka je suka yi ta yawo, suka samu filin da ya dace. Suka ce mun ga fili, sai kuɗi. Aka aza haraji ma duniya, kowace ƙasa ga abin da ake so ta bayar. Da duniya ta biya wannan harajin, sai da gaba ɗaya duniya ta durƙushe, kamar ciwon corona da ya same mu. Sai da duk ƙasan duniya ta durƙushe saboda wannan diya da suka biya. Shine sarki Irama ya sa aka ɗanɗasa mai birni mai ban mamaki. Aka yi shiyan sarki da 'yan majalisunsa da fadawa da kowa aka yi nasa. A birnin sai ya zamo ga gilas a ƙasa, ga ruwa suna ta gudana ta jarimin tati al'anhar. Ba a kunna fitila, da zinare aka yi da ɗin gidan. Aka ƙawata wuri malam yadda ya kamata. To amma kar ka mance, akan zalunci aka gina wannan birni, ba akan adalci ba. Don haka lokacin da Irama ya yunƙuro zai koma gidan, ga 'yan majalisunsa, ga injiniyoyin da suka yi aiki gaba ɗaya sun fito, shi kuma ga shi nan. A ce akwai wani sarki, shi abin ya dame shi, sai ya ba da kuɗi ana mai addu'a. Aka ba wani yaro ɗan shekara 7 ya yi baƙar addu'a ma wannan sarkin, kuma sai aka dace da waƙatul ijaba. Yaron ne ya ɗaga hannu yana ya giyasal mustaghithina wa ya sarihal mustasarikhin, Allahumma dammir hadal amira zalim. Allah ka nike mana wannan sarki a zalimi. Wani sarki ne? Irama. To wannan Iraman ai da suka zo, ga masu tarbo injiniyoyi sun fito, ga Irama da jama'ansa sun zo, ana haɗewa sai Jibril ya daka musu tsawa, sai suka mutu gaba ɗaya. Sai Allah ya batar da birnin. Ana nan akwai wani sahabin manzon Allah, ana ce da shi Abdullahi ibn Kulabata. Raƙuminsa ya ɓace da safe, sai ya tafi neman raƙumin. Kawai sai ya faɗa cikin birnin Irama zatil imadi. Da ya ga birni sai ya ruɗe, ya ta ɗebo gwalagwalai yana sawa a jakansa. Zamanin Sayyidina Umar yake halifanci. Da ya dawo sai ya gaida Sayyidina Umar, ya ce Allah ya taimake ka amirul mu'minin, yau na shiga aljanna, yau na shiga aljanna. Sai Sayyidina Umar ya ce akwai aljanna a duniya? Sai ta to ko babu aljanna a duniya, ni dai na shiga aljanna. Nan take Sayyidina Umar sai ce a zo mai da malamin tarihi, shine Ka'bul Ahbar. Aka ɗauko Ka'bul Ahbar aka zo da shi. Sayyidina Umar ba ja, ya tambayi Ka'bul Ahbar, ya ce masa Malamin tarihi ne kai, a duniya akwai aljanna? Ka'abul Ahbari ya yi shiru, ya ce babu aljanna, amma akwai kwatankwacin aljanna. Sai da na Umar ya ce ba mu labari. Sai karanta masa kisan shi sarki Irama, an gane, da kuma Shaddadu da Shadidu. Shi Irama ya yi mulki, ya haifi ɗiya guda biyu, Shaddadu da Shadidu. Shi Shaddadu shi ya yi mulki, shi kuma Shadidu ya mutu. To shi Shaddadu shi ne ya ɗebo waɗannan injiniyoyi aka haɗa wannan birnin. Ya mai bayani tiryan tiryan. Sai da na Umar ya ce ya gode. Sai ce masa, to Ka'abul Ahbar, a cikin sahabban Annabi akwai wanda zai shiga wurin? Sai ce iya, akwai mutum guda. Akwai wani bawan Allah da raƙuminsa zai ɓace, zai tafi nema. In ya je nema zai faɗa cikin wannan birnin, kuma zai fito ya ce ya shiga aljanna. Sai ce ko za ka siffanta mana shi? Ya ce wani sahabi ne mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza. Sai da na Umar ya ce malam, mun gode. Zai tashi sai ya haɗa ido da Abdullahi bin Kulaba, ya ce wallahi wannan shine ya amiral mumin. Kawai shikenan sai ya samu wannan ilimi nan take. Ina fatan mun gane wannan. To wannan Alkur'ani babu wani kalan labari da zaka nema cikin Qur'ani sai ka same shi. Allah ya ba mu fahimta Alkur'ani. Ana ya kamata mu dakata saboda lokaci. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah shi yafe mana. Masha Allah. Amin.
Kamin tambayoyi akwai saƙonni.
Na'am, bismillah.
Safiya Muhammad Rabi'u ta aiko da Alkur'ani, tana neman Allah ya ji kan mahaifanta, kuma Allah ya sa ta sauka lafiya, shirya mata abin da za ta samu da yan uwa musulmi baki ɗaya. Abdulbaki ya aiko da sadaka 200, yana neman a mahaifan shi addu'a. Habibu Malam Usman Yahuza ya aiko da sadaka 500, Allah ya gafarta mahaifin shi kuma ya ba wa mahaifiyarsa lafiya. Alhaji Jamilu Dogo ya aiko da sadakar ₦1,000, yana nema a yi masanata Kabiru Garba Marafa addu'a.
Na'am, alhamdulillah. To Allah maɗaukin sarki ya saka da alkhairi. A waɗannan sadakoki da aka aiko, muna roƙon Allah damuwoyi da ake ciki Allah maɗaukin sarki ya yaye waɗannan damuwoyi, kuma Allah maɗaukin sarki ya saukar da ijaba bisa ga waɗannan bayin Allah da suke nema ma 'yan uwansu addu'a. Abu ne mai kyau ka zinki nema wa masoyinka addu'a, ko iyaye ko magabata gaba ɗaya. Yadda ka yi kai ma za a zo a yi maka daga baya. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mana muwafaka. Allah ka yaye mana dukkan damuwan mu baki ɗaya. Muna roƙon Allah waɗannan damuwoyi da ake ciki albarkan wannan wata na Ramadan, Allah ya biya mana su, ya warware mana dukkan matsalolinmu. Na'am, kafin mu shiga amsa tambayoyi, akwai nisabin zakka da aka kawo wanda za mu takaita akan nisabin na zakka da suru'u dinar. Malam zai mana bayani akan su, wanda duk Allah ya masa muwafaka ya mallaki wannan dukiya, to muna kira gare shi ya ji tsoron Allah ya gaggauta ya fidda zakkan wannan dukiya tashi. Allah madaukin sarki ka sa mu dace. Na'am.
Nisabin zakka daga hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara. Ta da wannan nisabi a ranar Litinin 1 ga watan Ramadana shekara ta 1445, daidai da 11 ga watan Maris shekara ta 2024. Nisabin zakkar kuɗi nisabi ₦8,854,480. Diya ta kama naira 442,724,000.
Diyan kashe mutum kenan an kashe. To Allah ya mana Allah ya tsare mu.
Rubu'in dinar da sadaki ya kama ₦110,681.
Na'am. To alhamdulillah.
Waɗannan ina ganin
To alhamdulillah. To an abin ga to alhamdulillah. To waɗannan abin da muke so mu yi kira shine wanda duk ya mallaki wannan arzikin ya yi ƙoƙari ya fidda zakkan dukiyan shi don Allah ya sa ma sauran dukiyan tashi albarka. In ka fitar da wannan zakka, to abin da yake a hannunka Allah zai maka kariya daga bala'i na ruwa ko na tudu. Don haka sai mu zabura a je a yi lissafi, kuma Allah maɗaukin sarki ka samu dace, Allah ka yi mana muwafaka. Na'am. Amin, amin, amin ya rabbal alamin, amin, amin.
To kamar yadda Malam ya umarta, za mu ba da abin magana ga Alƙali Al-Mustapha Balarabe domin ya mana bayani akan rubu'in dinari da kuma
A ya ce ba bayanin shine kawai. Eh, ya ce ba bayani, wannan bayanin da aka yi shine ya abin ga. Na'am, na'am.
Wato ɗan bayani.
Na'am.
Nisabi da diya da rubu'in dinar.
Na'am.
Yanzu kamar ya samu sati ɗaya da fitarwa kenan ko?
Na'am.
To ka kuma ana iya zuwa yau ko jibi a isko ya canza.
Na'am, gaskiya ne.
Kaga wata matsala ce.
Na'am.
Gaskiya ne, gaskiya ne, haka ne.
To, irin wannan abubuwa dai ana dai kiyasin su ne kawai.
Na'am.
Shi a matsalolin da a ciki, saboda shi ko ita shari'a kullum tana son mi a tsayayyen abu. Wanga tsayayyen abu ne zuwa lokaci kaza ko zuwa lokaci kaza. Kaga su ba su kiyasin ba su sa wannan ajalin.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kaga wannan kuskure ne.
Na'am.
Eh?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ni ga fahimta ta ba.
Na'am.
Ba fahimta wani ba ce.
Akramakallah, akramakallah. Na'am.
Gaskiya duk abin da za a yi kiyasi gare shi, malamai za su ga ƙa'idar shari'a a ce to daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza yana iya canzawa. To kaga zai zama ilimi, tabbataccen ilimi.
Na'am.
Amma duk abin da za a ce yau kaza yake, gobe ka ce a ce ba haka ba, kaga matsala ta shiga.
Gaskiya ne.
Har yanzu ba a warware rikicin ba.
Gaskiya ne, haka ne.
Eh?
Na'am.
Yau.
To.
Wato magani malamai su malam suka tsayuwa su yi ma kansu mafita ko su ma al'umma mafita.
Na'am. To.
Ba sai wancan ba da ka tsaya ba ka san ma wanda ya ba.
Na'am.
Eh?
Gaskiya ne.
To ko shi dai duk a irin wannan matsaloli a fuskanci irin malam da ko malamai ya tattauna ya ga menene mafita, zai fi zama dacewa gare mu.
Na'am.
Amma wannan gaskiya akwai rikici cikin su.
Na'am.
Saboda babu lokaci.
Na'am, gaskiya ne.
Komi na buƙatar ajali da Lokaci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To kuma malam, game wannan bayanin da kai, magana ce da ya kamata in Allah ya sa aka samu dama sai a tuntuɓi malamai masana. Idan aka tattauna sai a ji menene mauƙifinsu a kai. Saboda dama addinin musulunci ya yarda da ijtihadi. Saboda abin yana sama yana ƙasa. Musamman ɓangaren abin da ya shafi sadaki. Akwai wani lokaci da na ga wani bayani da Malam Nasiru Kabara ya yi, Allah ya masa rahama. Yana cewa nisabin zakka a wannan shekara, wanda duk ya mallaki naira 2 da sulai 5 ya wajaba ya fidda zakka. Wajen shekara 70 ake magana. Naira 2 da sulai 5.
Kaga malam ya sa lokaci.
Ya sa lokaci ƙwarai da gaske. To a irin waɗannan abubuwa suna caccanzawa ƙwarai da gaske.
Kaga shi malam da yake malamai ne na fiqh.
Na'am.
Na gida, kaga ya sa lokaci.
Ya sa lokaci ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Amma wannan malamai ne na zamani.
Gaskiya ne.
Sai a yi tuya a manta da albasa.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Shi ne babban matsala.
To, alhamdulillah.
Kamata a ce bayan sati guda ko sati biyu an sake fitar da wani.
Gaskiya ne.
A ce ga abin da ya koma. Kaga an yi rikici.
Insha Allah
Ko bayan wata guda an sake fitar da abin.
Insha Allah ta'ala, ƙwarai da gaske. To Allah ka ba mu ikon haka nan ɗin kuma Allah ka sa a dace.
Ko bayan shekara guda.
Na'am.
Tana yiwa malamai za su ji abin da na ce.
Na'am. Insha Allah ta'ala.
Kuma ban hana duk mai magana ya magana.
Insha Allah ta'ala, ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
Allah saka da
Amin, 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 amin. To, na'am. Na'am. To ina ga shikenan, da wannan bayanin na alkali sai a rufe saboda yanayi na lokaci. Ana ya kamata mu dakata. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, amin ya rabbal alamin.